Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri mai albarka mai taken zamantakewa aure a musulunci. Inda ni Zainab Muhammad Ibrahim, wacce aka fi sani da Alfadima, zan jagoranci wannan shiri yau ma. Inda muna tare da Malama Ummi Sharifiya. Muna miki barka da shigowa, malama.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So, malama, muna ƙara godiya a bisa jajircewa da ake ana amsa gayyatar mu. Allah ya saka da alkhairi. Malama Ummi, kamar yadda muka ambata a baya, yau za mu tattauna ne akan ya hidimar aure take, ko in ce neman aure da hidimar shi yake a cikin mazhabin Ahlul Baiti. Ya hidimar take kasancewa, me addini ya tanada, me kuma yake wajibi, me shari'a ta zo da shi, me kuma al'ada ce ta zo da shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake dawowa wannan shiri a wannan sati. Nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, abin dai gashi nan gashi nan. To, gaskiya dai in aka zo aka ce aure, abin da aka sani a aure kamar auren Sayyida Zahra, Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura shi a sama. Sai wata rana wani yake tambayan manzo Allah, ya Rasulullahi, menene sadakin Sayyida Zahra a sama? Mun san sadakin ta ƙasa, me sadakin Sayyida Zahra a sama? Sai ya ce sadakin Sayyida Zahra a sama shine an kasa duniya kashi 5, an ba ta kashi 3. Wani ƙaunin aka ce an ba ta kashi 1, wani aka ce an ba ta rabin duniya, wani aka ce an kasa duniya 4, an ba ta 2, an ɗau. Don haka a cikin abin da ya zama dai nata duk gaba ɗaya kuma me aka yi, akwai sama, akwai ƙasan kanta. In ranar nan in ta haska duka tana cikin sayarkin Sayyida Zahra. Wata tura, to kin ga kenan a sama dai Allah subhanahu wataala sadakin nan ne dai shi Tunda auren Sayyida Zahra shi kaɗai aka ɗaura a sama.
ya ɗaukaka. Gaske.
A ƙasa manzon Allah sadaki ya karɓa. To da gaskiya a aure addini abin da aka sani shine sadaki.
Can Malama Ummi, ya kike ganin yanda step ɗin neman auren yake? Da farko namiji za a ce in ya zo gidan su budurwa, in lokacin wata hidima ta tashi za a ce ya yi toshi, in iyaye suka shigo ciki kuma za a ce kuɗin zance, kuɗin sa rana, sai a gangara a ce lefe ko daga lefe sai a ce to akwai wasu hidimomi ma da ake, kuɗin gyaran jiki, kuɗin kaza, kuɗin kaza, kafin ma a tura dai a jikan sadaki. Ya kike ganin wannan, mai addini ya tanada aka wa'in?
To abin da addini ya tanada, kamar da na gaya miki a baya, sadakin nan dai shi kaɗai ne. Bari ki ji yadda ya kasance a auren Sayyida Zahra. Lokacin da za a auren Sayyida Zahra, lokacin da mala'ika Jibril ya sauko ya gaya manzo sallallahu alaihi wasallam cewa an ba ma Imamu Ali auren Sayyida Zahra. Abu na farko, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kirawo mutane guda uku, ya damƙi darhami guda 63 ya ba wa Ummu Salama, ya ce wannan aje a siya ma Sayyida Zahra kayan da za ta saka. A cikin wannan darhami an siyo hijabi da riga doguwa, shine kamar riga da hijabi na darhami 7. An siyo hijabi jalbab, irin wannan jalbab mai gaba ɗaya tun daga sama a ƙasa, na darhami 4. An sai a baya, an siya mata muski ɗan wanda aka yi shi da ƙasar Kaibar, kamar yanzu a ce miki a tamfa Holland, Ingila, waye, kin gane ai. Yau an siya mata awaraye, an siya mata sarƙa. To amma kuma in kika da sai kiga manzon Allah mahaifinta shi ya mata wannan siyayya kayan sa. Wannan su ne kayan da aka siya masa Sayyida Zahra.
Daga gidan su Imami aka ce, duk da dai ɗan cikin gida ne, amma dai ba Imami ya ba da kuɗin ba.
Ba gidan su Imami aka siyo yawwa. Kuma sai aka zo maganan sai ya ƙara dankar dirhami 63, sai ya ba wa Asma'u bintu Umais, sai ci a siya ma Sayyada Zahra kayan ƙanshi. Kinga kenan su turaren nan da ake na kayan ƙanshi da akwai su.
Al'adar su.
Yauwa. Abin da aka siya mata shine kusbara, jawi, kusbara, jawi, irin dai wa'annan kayayyakin na yawa, su lambar zakar waye, yawa, su yawa, irin wa'annan, saboda kin san su tsari ne.
Su lubban, su misik.
Saboda to kuma sai aka sai sake dankar wannan dai dirhami 63, sai ya bawa, an ba Ummu Salama, an ba Asma'u bintu Umays, kin gane ko? To kuma sai aka zo sai aka bawa Ummu Aimana, ita kuma sai aka ce ta siyi kayan abinci
Na hidimar taron bikin Sayyada.
na hidima a kai gidan sai da zama kaman gara kenan.
Ok, gara kenan.
Yawwa.
Ok, na fahimta.
To in kika duba a nan, kin ga kenan ba wani zafi, ba ƙuna, ba maganan kuɗin zance, kuɗin na gani ina so, toshiyar baki, je gaida na je da duk babu wannan. Kawai abin da aka yi, sadaki aka fitar a can kuma shi aka yi. To kuma kin ga yanzu a nan kuma me aka yi? Sai duka mahaifinta shi yi mata wannan hidima, kuma da yan raki wa'annan mutum uku mata ba su kaɗai suka tafi ba. Akwai Sayyidina Bilalu, akwai Sayyidina Abubakar, su suka raka su suka yi wannan siyayya. Annabi ya sa suka raka su suka je aka yi wannan siyayya aka wannan kayayyaki.
Tam, ina ganin kenan yanzu wanne bigire za ki yi wa wa'annan al'ada da mutanenmu suke yi, ki ajiye shi, tunda dai addinin mu ga yadda aka yi mana hidima ta zahiri muka kalla a addini.
Yawwa, ta zahiri annabi ya aurar da yarsa, kuma ga abu yawwa ta cikin shi babu kamata, kuma wani yar babu wata ya da ta kai ta duk duniya.
Ya yarsa ta cikinsa wanda babu kamar annabi da ta kai ta. To ga yadda aka gudanar da hidimar sha'anin bikinta, neman aurenta ma ga yadda aka ya kasance.
Ita ce shugaban duniyar ma gaba ɗaya. Yau ga yadda sha'anin bikinta ya ga yadda ya amince.
Tam, ya mu namu za wannan bigire zaki ajiye shi?
To kin gani da abin da
Wannan al'ada tamu da komai sai an tsefe, sai an ce sai an yi shi.
to kin ga wannan al'ada, namiji hankali a tashi, iyayen yarinya hankali a tashi, ita yarinya hankalinta a tashi, kar ta kunyata, ƴan uwanta su ma hankalinsu a tashi.
Kar ta kunyata a cikin ƙawaye.
Na gano ɗakin wance, na ga kayan lefen wance, na ga abubuwan wance, duk irin wa'annan ya ga duk irin wa'annan abubuwan da aka sako aka daddanno da su cikin addini shine abin da ya fara rikitawa, kuma shine abin da ya watsa neman auren gaba ɗaya. Kowa ya saka burinsa a ciki, kowa ya bar tsarin da Allah ya ɗora mu a kai, kowa abin da ya ga dama yake a tafi ake kawai ana ta abin da aka ga dama. To shi ya saka kullum ake cikin wahala da tashin hankali. Iyaye hankalin bai kwanta ba, shi miji ya tashi ya kama haya, wani sai ya kawo miki hayan gidan miliyan 1, miliyan 2, ya baza ɗakuna kuma gida ba nasa ba, jira yake kawai a kama dukiya a jere. Ke kin zauna kurin akwatuna kuke jira a kawo ko guda nawa za a shigo da su, da ke da ƴan uwanki har da mutanen unguwa har da wanda ma ba ruwan shi.
Guda nawa za a shigo? Ba ruwan shi, haka ne.
To shine abin da yake faruwa. Kuma an zo an uwa ta zo ta ƙirga ɗakuna biyar ko bakwai, aƙalla biyar ɗin nan ko bakwai sai ta yi gado uku ko biyu.
Labule ma in aka bata da shi aiki ne.
Labule an zo an baki da shi, amma kuma menene, an kwana biyu shekara ta zagayo, mai gidan haya ce a tashi na za a kai wannan kaya, an samu saɓani. To in dai aka bar Allah to ba za a ga Allah a cikin lamari ba.
To, Malama Ummi, jan kunne wa matafiya waɗanda suka ɗauki hanyar Ahlul-Baiti, 'yan matan da suke cikin mu matafiya Ahlul-Baiti, wanne jan kunne zaki mana? Ba ma mu kaɗai ba, da al'ummar muminai da suke doron.
To gaskiya dai alhamdulillah, abin da zan ce da 'yan uwa mata, ƙannena da kowa da kowa dai, abin da ya kamata a yi shine mu tsaya akan inda Allah ya tsaida mu, mu tsaya akan abin da mun ce mu muna tare da Allah da annabinsa da iyalan gidan manzon Allah. To ya kamata lallai mu tsaya akan nan. Komai ya kamata mu fuskanci, mun an ba mu abu ba mu kalle shi a duniya ba, mu kalle shi a yaya cikin gidan manzon Allah aka tafi da wannan, ya sai ya zara ta rayuwarta da shi, ya Imamu Ali, ya Imamu Hassan, to a haka a haka. To in dai mun tsaya akan wannan cikin amincin Allah da yardarsa, alfarma annabi da iyalan gidansa, zaki ga komai ya zo cikin sauƙi.
Allah ya saka da alheri.
Allahumma amin ilahi wa rabbi.
Allah ya sa bayin da aka yi don su kuma su ji.
Masu Allah ya saukar da tunanin mutane masu da yawa don su dawo kan hanya su gane cewa Allah da Annabi, ahalin gidan Annabi ne mafita.
Insha Allah. Allah ya sa.
Sannan kuma hidima ta aure ba shine zamantakewa aure ba.
Ba shi bane ba, ba shi bane ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Kawai dai miji na gari shine fata.
So, yan uwa masu sauraron mu, saboda yanayi na lokaci za mu katse wannan shiri a nan, inda insha Allah a maudu'i na gaba za mu tattauna kan wani kalar juriya da haƙuri mabiya Ahlul Baiti ya kamata su yi a zamantakewa aure ta yau da gobe. Mace, ya za ki jure zamantakewar aurenki saboda yanayi na lokaci? Malama, a yi sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai Allah kai wani makon ne. Insha Allah.
AB Ahmed.